Janar Salou Djibo, tsohon shugaban ƙasar riƙon mulkin soja, wanda shi ma ɗan takara ne bayan aje kaki a ƙarƙashin jam'iyyarsa da ya kafa, wato PJP da bara, ya sanar da zai shigar da ƙara ga ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya da ke riƙe da mulki Muhammad Bazoum akan takardun boki na kasancewar 'yan ƙasa, bayan sautari can baya takwarorinsa sun shigar da waɗannan ƙararrakin, amma kotun ƙolin ta yi watsi da su. A yayin da take martani, jam'iyyar PNDS Tarayya ta bakin kakakin ɗan takarar jam'iyyar Abdurrahman Zakariya ya nuna rashin tasirin wannan yunkurin da Janar Salou Djibo ya yi.
Kotun ƙoli ta yanke hukunci. Ɗan takararmu Muhammad Bazoum, uwayen shi da kakannin shi 'yan Nijar ne na asali. Shi kuma Salou Djibo da wanda ya tattara jiya da mutanenmu na Nijar, ai sun san shi ba ɗan siyasa ba ne. Karambanin shi ne ya kawo shi siyasa. Ita siyasa da al'umma ake yin ta.
Sau tari an sha yaɗa jita-jitan cewar akwai wata yarjejeniyar da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Issoufou ya kulla da shi tsohon shugaban mulkin soja Janar Salou Djibo, cewar bayan shi Mahamadou Issoufou ɗin idan ya gama wa'adinsa zai kama shi Salou Djibo ɗin goyon baya ya sake dawowa akan karagar shugabancin ƙasar Nijar. To kwatsam wannan takarar Muhammad Bazoum da ta ɓullo sai ta dagula wancan lissafin da aka shayi. Abdulmumin Usman, tsohon ɗan majalisar dokoki, akan waɗannan labaran da ake yaɗawa cewa yi.
Yanzu duka irin wannan da yake yi yau gaban 'yan siyasa da masu yaɗa labari, yana neman goyon bayan wato 'yan jam'iyyar Lumana, don saboda haka nan ne ya auri wannan aƙida tasu.
Amma sai dai a nasu waje shugabannin ƙungiyoyin farar hula da ke rajin ganin tafarkin demokradiyya ya kankama sun nuna wannan yunkurin da Janar Maritaya Salou Djibo ya yi yana da tasiri fiye da sauran waɗancan 'yan siyasan da suka yi baya, kamar yadda Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, yake cewa.
Ga matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa, tilas ne abin da ya shigar da gaban kotu ya yi tasiri. Ana ba abin daraja dangance da wane ne kake ko kuma wani irin nauyi gare ka a cikin tahiyar ƙasa. Wanga ƙarar da zai shiga suwa tana iya ta yi tasiri sosai a cikin ƙasa. Kinan matsalar ta zama matsalar ƙasa, dole kuma ƙasa ta tsaya ta dibe ta dangance da dokoki na ƙasa. Kamar kuma shi yanda ya ce Salou Djibo, sakamakon da za ta hido zai ba da dama a fahimci wace irin yanayi ƙasa za ta ɗauka daga baya.
Sai dai hannu ɗaya Salou Djibo ya kira shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou da ya kira zaman taron majalisar ƙoli ta jamhuriya, wato Conseil de la République, wacce dokar tsarin mulkin ƙasa ayar ta 69 ta tanadi duk wani miskila idan ta taso akan yi wannan zaman domin a ɗauki matakin shawo kan matsalar. Mamakanta DW Hausa, Yamai, Nijar.